A cikin shirin za ku ji wasu mutane sun yi wa wani yaro ɗan shekara 7 kisan gilla. Sa'annan za ku ji yadda bazawara ta haifarwa mijinta tagwaye bayan mutuwarsa da shekaru 3. Da kuma labarin an ceto matashi da mahaifinsa da kishiyar mahaifiyarsa suka ɗaure shi tsawon shekaru 7.
Duniyar Mamaki.
Waɗannan da ma wasu batun muke fatan taɓowa a cikin shirin na Duniyar Mamaki na wannan makon. Mai sauraro, ban cewa da ku a cikin wani sabon shiri na Duniyar Mamaki. Shirin da Amira Bello MBD ce ke muku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Duniyar Mamaki. Shirin da yake lalabo muku abubuwan da suka shige muku duhu, kuma yake tafi da labaran abubuwan da suka ƙunshi ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya, wani lokaci har ma da ban takaici, da manufar faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Ku dai biyo mu sannu a hankali domin jin yadda shirin zai kasance.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Shirin na Duniyar Mamaki na wannan makon zai fara ne a jihar Kebbi, kamar yadda wani labarin yaron nan mai suna Jibrin Aliyu, ɗan shekara 10 da ke unguwar Badariya da ke nan birnin Kebbi, da mahaifinsa tare da kishiyoyin mahaifiyarsa suka ɗaure shi tsawon shekaru 2 tun bayan rasuwar mahaifiyarsa. Labarin da yake ɗauki da ban mamaki da ban takaici, to ko me dalilin su? Ga dai Hanna Hassan.
Jibrin Aliyu yana ɗaure tare da dabbobin gidan, abincin dabbobi yake ci da kuma bayan gidansa, kafin hukumar kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyar lauyoyi mata mai suna FIDA reshen jihar Kebbi suka samu labarinsa. Shi dai wannan yaron ɗan shekara 11 an ce ya shiga wannan halin ne bayan rasuwar mahaifiyarsa. Ana zargin kishiyoyin mahaifiyar su uku da azabtar da shi ta hanyar yunwa har ta kai shi ga cin kashinsa da kuma ɗaurin da ya sa kafafunsa da garkuwar jikinsa ya fita hayyacinsa. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kebbi, Barista Hamza Attahiru, wanda kuma shine ya jagoranci kuɓutar da yaron, ya ce lamarin yaron na akwai ban tsoro. A lokacin da aka yi masa aski, gashin kansa in ya zubo yake ci. Kayan da ake goge masa jini a jiki ma ya ɗauka ya sa a baki. Shi komai ya samu abinci ne a gurinsa, an rikita shi ya koma mahaukaci. Amma dai in ya samu kulawa zai dawo daidai ya riƙa rayuwa kamar kowa. Abin da kishiyoyin uwar yaron da mahaifinsa suka yi rainin wayo ne. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta tabbatar da aukuwar lamarin ta bakin mai magana da yawun rundunar Nafi Abubakar, inda yake cewa:
Mun gayyaci mahaifin shi mai suna Aliyu Umar, haka kuma akwai matan shi mahaifin guda uku, su huɗu ke yanzu haka da suna wurin a ofishin da ke birnin Kebbi, ana bincike a kansu ganin ta ya za a bar dan adam cikin wannan mummunan yanayin hali na wani lokaci. Bayan da muka samu labari, jami'anmu da ke ofishinmu na birnin Kebbi sun garzaya suka je gidan su wannan bawan Allah, kuma sun tabbatar da haka din. Sun yi ƙoƙari sun kuɓutar da shi a cikin wannan mummunan hali da yake ciki, aka garzaya da shi asibitin Sahiya birnin Kebbi domin maganin gaggawa.
A halin yanzu dai yaron yana asibitin tunawa da Sarki Yahaya a nan cikin garin birnin Kebbi, inda ake ta fafutukar ganin ko zai dawo hayyacinsa. Gwamnatin jihar Kebbi da ma kungiyoyi daban-daban masu zaman kansu na ƙoƙarin ganin cewa an kwato wa yaron 'yancinsa. A jiya Litinin, mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Ilyasu Bashir ya kai wa yaron ziyara inda ake kula da shi, ya yi kuma Allah wadai da yadda uwayen yaron suka wufantar da shi, tare da yin kira ga uwaye akan haƙƙin da Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa iyaye na kula da yaransu.
Shi kuma wannan yaron da muka gani, Allah ya sauƙaƙa mishi. Ashe abin ba mu kaɗai ba ne, an samu yanzu haka an samu guda biyu a Kano waɗanda kuma uwayensu suka ɗaure su. To da haka muna kira ga uwaye, ba ɗauri ba ne, a nemi magani. Akwai wuraren da za a kai kangararru, akwai mutanen da ba su da hankali, akwai inda za a kai su sannu sannu, akwai masu shaye-shaye ɗin nan, akwai inda za a kai su sannu sannu su warware. Amma ɗauri babu magani babu. Mu ji tsoron Allah, amana ce tsakanin uba da ɗiyan da Allah ya bashi, to mu bar cin amana su.
Ƙarshen rahoton kenan, Hannatu Hassan, Duniyar Mamaki.
A koda yaushe ba za mu daina fatan a hukunta duk wanda aka kama da laifi ba. Kamar yadda wata mata take musguna wa ɗiyar kishiyarta mai shekara 8 ta shiga hannun hukuma tare da uban yarinyar. An kama tare da tsare matar da mijinta, wanda suka daɗe da rabuwa da mahaifiyar yarinyar ne bisa jagorancin cibiyar sauraron koken cin zarafin mata da ƙananan yara na Salama da ke garin Kafanchan a jihar Kaduna tare da haɗin gwiwar rundunar jami'an tsaro ta Civil Defense. Abin takaicin shine yadda mahaifin yarinyar ya haɗa kai da kishiyar uwar suna musguna wa yarinyar, kuma a jikin yarinyar kana ganin alamar duka, in ji shugabar cibiyar Mrs. Grace Abin da take ƙarin haske bayan gabatarwa da Aminiya yarinyar a ofishinta. Mrs. Grace ta ce sun samu korafin ne daga makwabta kan yadda matar take gallazawa yarinyar da takura ta da kuma wahalarwa. Ta ce an saki matar amma ana ci gaba da riƙe mahaifin yarinyar saboda matar tana da jariri mai wata 2 da take shayarwa. Za mu ci gaba da bincikarsa kafin ɗaukar mataki na gaba a kansa. Ta ce cibiyar za ta ci gaba da kwato wa yara mata haƙƙinsu. A cewarta, babu inda al'umma za ta je matuƙar ana take haƙƙinsu, musamman ƙananan yara. A yanzu haka yarinyar na ci gaba da samun kulawa a asibitin tunawa da Patrick Ibrahim Yakuwa da ke Kafanchan, inda ta fara murmurewa.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da kuɗi, amma kuma lahira kowa da wuri ne.
Wakiliyar Duniyar Mamaki Abida Abdullahi Aliyu ta haɗa mana labarin matar da ke auren maza biyu a lokaci guda kuma suke zaune a gida ɗaya.
Aure dai lamari ne mai mahimmanci a cikin al'ummar duniya daban-daban, inda mutane biyu da ke ƙaunar juna akan amincewa da za su zauna tare don soyayya da taimakon juna. A Najeriya da mafi yawancin ƙasashe na Musulunci, namiji ne ke auren mace, kuma galibai yana iya auren mace fiye da ɗaya in yana da hali. Sai dai a yanzu zamani ya canza, ta kai har ga wasu matan suna auren mazaje biyu ko fiye kuma su zauna tare da su lafiya a gida ɗaya ta haifa musu yara. Wata mata mai amfani da dandalin sada zumunta ta wallafa hotunanta tare da maza biyu da yara da ta ce mazanta ne kuma suna zaune lafiya. Kenya Steven, mace mai maza biyu, ta ce har yanzu tana iya tsunduma cikin kogin soyayyar wani idan tasu ta zo ɗaya. Ta wallafa hoton mazanta biyu. Rakim Sheku, mai bawa mutane shawara kan zamantakewar soyayya kuma marubucin littafi, tana kiransu da Hubbi 1 da Hubbi 2, wato miji na farko da miji na biyu. Har wasu lokutan takan yi musu ba'al cewa za ta ƙara miji na uku. Ta ce sun kwashe shekaru tare da mazan biyu kuma ta haifa musu yara har ma sun girma. Sukan wallafa hotunan su tare a dandalin sada zumunta na Instagram, inda za a gano su cikin fara'a da annashuwa. Kenya ta ce mazajen nata biyu suna zaman lafiya kuma sukan yi yawancin harkokinsu na yau da kullum kamar gyaran mota da wasu abubuwan a tare. Ta kuma ce ba gaske ba ne ikirarin da ake cewa maza sun fi mata sha'awa, sai dai kawai an daɗe ana dunkushe mata ne, shi yasa suke danna sha'awarsu. Mamaki kwandoki, abin mamaki dai baya karewa a duniya. Allah ya tsare mana imanin mu. Abida Abdullahi Aliyu, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da kuɗi, amma kuma lahira kowa da wuri ne.
Lalle Abida, wannan lamarin da mi yayi kama abu sai ka ce duniyar dabbobi. To madalla masu sauraron mu, yanzu kuma za mu je hutun rabin lokaci domin mu sarara. Idan muka dawo, shirin na Duniyar Mamaki zai dora, a dakace mu. Mamaki yanzu kuma shirin zai ci gaba. Wasu mutane da ake kyautata zaton matsafa ne sun yi wa wani yaro ɗan shekara 7 mai suna Umar Abubakar kisan gilla.
A jihar Plateau. Asmawa Aminu Umar ce ta haɗa mana wannan rahoton kuma tana kan layi.
Bayanai sun tabbatar da cewa waɗanda suka kashe yaron sun huda wuyansa ne da kwalba, suka kwashe jinin jikinsa, suka kuma jefar da gawarsa a lungun wani gida. Da yin abun ba a fi minti 5 ba aka ji sun jefar da shi a lungun wani gida. Wata mata da a kusa da wajen take ta ji kamar an zubar da shara ne. Nan take ta tura wata yarinya don ta ga waye ya zubar musu da shara a bayan gidan. Da yarinyar ta je sai ta ga yaro ne a mace, shine ta je ta faɗa, sai aka je aka kira 'yan banga suka zo aka ɗauko shi aka kawo shi gida, in ji mahaifin mamacin, Malam Abubakar Dan Madiga. Lamarin ya faru ne bayan kakar yaron ta aike shi ya siyo mata abincin kaji a unguwar Tudun Fera da ke garin Jos, jihar Filato, da sanyin safiyar Alhamis ɗin da ta gabata. Mahaifin mamacin ya tabbatar da cewa sun caka wa ɗan nasa kwalba ne a wuya aka kashe shi kamar yadda ake soke raƙumi. Lungun da aka tsinci gawar Umar Abubakar a yashi, ya ce ba a ciri komai a jikinsa ba, amma da alama sun ɗebi jinin jikinsa ne domin babu jini a wurin da abin ya faru. Ya ce yaron ko shayi ba a yi masa ba saboda ba shi da lafiya. A cikin wannan wata ake son a yi masa. Kakar Umar, wadda ita ce take riƙe da shi, mai suna Zainab Sa'idu, ta bayyana wa wakilinmu cewa na aiki wannan yaron ne ya siyo mani abincin kaji domin na saba aikensa. Sai na ji an zo mini da wannan mummunan labarin. Ba zan iya bayanin yadda na ji a zuciyata ba a lokacin da na ji wannan labarin. Na rabu da wannan yaro, na ce ya je ya siyo mini abincin kaji, amma sai aka ɗauko mini gawarsa. Ba zan iya misalta abin da na ji a zuciyata ba kan wannan lamarin, in ji kakar tasa. Kakar yaron da aka kashe, Hajiya Zainab Sa'idu. Shi ma kuma wan Umar Sa'idu mai suna Khalid Abubakar ya ce ya yi matuƙar kaduwa da abin da aka yi wa ɗan uwansa. Ya roki Allah da ya tona asiran waɗanda suka yi wannan aika-aikar. Mai unguwar Tudun Fera inda abin ya faru, Alhaji Yahaya Musa, ya bayyana cewa sun ga tashin hankali sakamakon faruwar wannan lamarin domin ba a taɓa ganin irin hakan ba a unguwarsu. Inda ya bayyana cewa da safe misalin ƙarfe 7:30 yana kwance sai kwamandan 'yan bangar unguwar ya kira shi a waya ya ce ya zo ya ga wani abu da ya faru. Da na zo sai na samu wannan yaron an kashe shi, shine suka ɗauko shi suka kai shi gida. Aka kira mahaifinsa ya zo ya gani, aka yi masa wanka, aka yi masa sallah, aka je aka binne shi. Mai unguwar ya roki Allah da ya tona asiran waɗanda suka yi wa wannan yaron kisan gilla. Ya kuma ƙara da cewa sun yi shiri na musamman da dattawa da kuma 'yan banga don ɗaukar matakai na ganin hakan bai ƙara faruwa ba a wannan unguwar. Ya kira ga iyaye mata su riƙa lura da ƙananan yara a kuma daina barin su suna zama waje suna wasa su kaɗai. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Filato, ASP Uba Gabriel, don jin ta bakin rundunar kan wannan al'amarin, amma jami'in ya ce masa zuwa lokacin da suke magana rahoton bai isa wajen su ba, sai dai ya ce masa da zarar rundunar ta samu rahoton al'amarin za ta iya yin magana a kai. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da kuɗi, yamma kuma lahira kowa da wuri ne.
Nan kuma wakilin Duniyar Mamaki Abdullahi Muhammad Gwandu ke tafe da labarin saurayin da ya siya gida da mota da kasuwancin kwakwa.
Wani matashi mai suna Ebenezer wanda ke sayar da kwakwa a babban kasuwar St. John's kusa da Achimota a babban birnin Accra ya bayyana sirrin kasuwancinsa. Ebenezer ya bayyana cewa ya kammala sakandare, amma saboda rashin kuɗi da suka tsinci kansu a ciki ya sa ya koma sayar da kwakwa. Matashin ɗan kasuwar mai suna Ebenezer ya bayyana cewa ya mallaki gida da mota daga ribar kasuwanci na sayar da kwakwa. A yayin zantawa da shi a gidan talabijin na King's Motion, ya ce yana samun akalla naira 33,565 a kowace rana. Duk da wasu mutane kuwa suna kallon kasuwancin Ebenezer a matsayin ƙaramin kasuwanci, ya kuma bayyana cewa yana rufawa kansa asiri da wannan kasuwancin. Ebenezer Hairoyo ya ce ya sayi mota daga kuɗin da yake samu, sa'annan kuma ya mallaki gidan kansa. Ya jaddada cewa a kowane kasuwanci da za ta same shi, to tabbas ba zai taɓa barin wannan kasuwancin ba, da har yake ganin ba wani kasuwancin da zai iya bashi kuɗin da yake samu. Labarin Ebenezer Babban darasi ne ga 'yan uwa matasa da ke kallon kansu a matsayin sun fi ƙarfin su aikata ire-iren waɗannan kasuwancin ƙanana. To da fatar matasa za mu yi ƙoƙari mu jajirce wajen neman na kanmu. To Nafisa Shehu Hamza Jega, kin ji wani fa, ke kuma a rana nawa kike samu? Abdullahi Muhammad Gwandu, Duniyar Mamaki.
Tofa, ƙalubale ga matasa masu zaman banza da masu raina sana'a. Zakariya M. Tukur zai shigo cikin shirin da labarin bazawara ta haifar wa mijinta tagwaye bayan mutuwarsa da shekaru 3.
Matar mai suna Lucky Kansel, wacce mijinta ya mutu sakamakon kamuwa da cutar kansar makogwaro, ta haifi tagwaye bayan mutuwarsa da shekara 3. Lucky, bazawara mai shekara 37, ta ce tana matuƙar mamaki da farin cikin cewa za ta ci gaba da kasancewa da wani ɓangare na mijinta tun ta haifar masa tagwaye bayan mutuwarsa a shekarar 2017. Ta haifi 'ya'yanta guda biyu cikin ƙoshin lafiya, kuma an saka musu suna David da Samuel. Da take magana da manema labarai kan tsohon mijinta, Lucky ta bayyana cewa ya yi farin ciki da mamaki bayan na sanar da shi cewa zan haifa masa yaro a lokacin da yana jinyar ajali. Har yanzu ina tuna yadda fuskarsa ta cika da annuri bayan na sanar da shi, sannan zai kasance mai matuƙar alfahari duk inda yake. Dukkan yaran sun ɗebi wasu halittu irin na mahaifinsu. Kafafun David irin na mahaifinsa ne masu girma, shi kuma Samuel ya gado korayen idanu irin nata, a cewar Luki. Ƙarshen rahoton kenan, Zakariya Mtukur, Duniyar Mamaki.
To masu sauraro, za mu karkara shirin da wani likita ya ce burodi da shayi suna iya yi wa mai juna biyu illa a jiki. Da za ku ji daga Nafisa Shehu Hamza Jiga.
Wani likita ɗan Najeriya da ke ƙasar waje ya bayyana cewa idan mace tana da juna biyu kuma tana yawan shan shayi ko cin burodi, to tana cikin haɗari. Dr. Olufumi Layo ya ce shayi da burodi sukan zama illa a jikin mutum ta yadda za su hana shi ɗaukar sinadarin iron wanda ke taimakawa lafiyar ɗan adam. Olufunmilayo ya yi wannan jawabin ne a shafinsa na Twitter kamar yadda ya saba faɗakar da jama'a. Wannan karo kuwa karatunsa ya je ne ga masu iyali ko ma juna biyu. Yana da kyau masu juna biyu su san abubuwan da ya kamata su riƙa ci ko sha, da kuma abubuwan da bai kamata su riƙa yin kusa da su ba yayin da cikin nasu ya yi nauyi. Mata suka yi sha'awar ciye-ciye iri-iri a lokacin da suka ɗauki juna biyu, amma likita ya nuna wasu daga cikin abubuwan da ake ci suna iya taɓa lafiyar jariri. A cewar likitan, rashin iron a jikin mutum zai iya jawo matsaloli da dama, kamar haihuwar ƙanƙanin jariri, ko ma ta kai a sauka kafin lokacin haihuwa ya zo. Bugu da ƙari, likitan ya gargaɗi masu ciki cewa kwankwaɗar shayi yana iya yin sanadiyar da jariri zai fito babu rai, ko kuma ya koma jim kaɗan bayan an haife shi. Da yake ƙarin bayani game da juna biyu, Olufunmilayo ya ce ɗaukar ciki na jawo ƙarancin jini a jikin mace. A dalilin haka ne ake nema wasu mata sinadarin iron. Shayi ko kuma ruwan Lipton suna jawo ƙarancin wannan sinadarin, musamman a ce an haɗa shayin ne da burodi. Likitan ya ce wannan abinci da aka saba ci mummunan haɗi ne. Wannan shiri na Duniyar Mamaki dai ya yi ƙoƙarin jin ta bakin likitocinmu da muke da su a nan gida. Abin ya ci tura, amma a kasance da mu insha Allah wani lokaci domin jin ƙarin bayani akan wannan batu. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisa Shehu Hamza Jega, Duniyar Mamaki.
To Madalla masu sauraron mu, a nan za mu dakata a cikin shirin na Duniyar Mamaki na wannan makon. Yanzu kam a madadin hukumar gudanar man gare ku masu sauraro da kuke kasancewa tare da mu a cikin shirin, sai kuma muryoyin abokanan aiki da kuka ji. A madadin Zakariya M Tukur da muka saba gabatar muku da shirin a tare, ni Amira Bello MBD da na shirya kuma na gabatar da shirin a yau ke fatar mu zama lafiya.
Duniyar Mamaki.
Ban haushi.
Ba al'ajabi.
Kai har ma da ban dariya.